Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gaman Jini. Kashi na 25. Ya ɗau kusan minti 15 a haka yana tunanin maganar da ya gaya mishi kafin ya shiga wanka. Yana fitowa ganin miss call ɗin Abu. Hakan ya sa a gurguje shirya. Da sallama ya tura falon na Abu. Abu da ke zaune sanye da jallabiya fara, hannun shi riƙe da jaridar Daily Trust. Yana dubawa, idanuwan shi sanye da farin gilas. Fuskar shi mai cike da haiba da kwarjini irin ta manya da suka tsufa da Alkur'ani, ya amsa yana mai kallon yaron nashi cike da son zolayar shi. Ya ce, "Ka kusa zuwa ka samu gawata. Ina ta jiran ka mu karya, shine har sai yanzu ƙarfe 10 za ka shigo ko?" Yana zama ya ce, "Afuwan Abu, kar yunwa ta kashe min kai, na tsaya magana da Khalid ne a asibiti. Da na dawo kuma maraga ishe ni da surutu." Da kowa Abu ya mishi yana dariya ce, "Babban naka ne kake kira haka gatsal, kuma shi ne ya ishe ka da surutu?" Murmushi ya yana mai jin daɗin dariyar da baban shi yake yi saboda shi, cikin son ƙara mishi dariya abin da ba halin shi ba ne ya ce, "Aka bincika ma fa Abu, na girme shi." Dariya sosai Abu ke, shi kuwa yana murmushi ya ƙarasa dani ya ɗauko sallaya mai yanayi da ta sarauta wadda Abu ke zama a kai domin cin abinci, ya dawo shimfiɗa. Da kanshi ya zuba Abu, ya kawo, ya koma ya zuba nashi. Ya kawo da ruwa da komai na karin yanda amma take shirya musu. Abu, bismillah. Sauka abin yayi suka fara cin abincin a nitse. Ba zai yi ƙarya ba, duk cikin yaran shi daga mazan har matan babu kamar Abrar a ran shi. Yana mishi wani irin so ne na ban mamaki duk da kasancewar shi muskilin bala'i. Mai murɗaɗɗen hali ga rashin iya sake fuska da dariya. Kuma ya san a duk lokacin da ya mishi irin wannan wasan ya tabbatar yaron nashi akwai abin da ke mishi daɗi. Tsintar kanshi da Allah ya dawo mishi da wannan abu saboda ya kasance da su da kuma kowa da kowa a haka har abada. Bayan sun gama shine yake sake tattarewa ya mayar kan dani ya dawo zauna inda Abu ya tashi. Abu ya ce, "Akwai wani ci gaba ne a jikin bayan Allah nan?" Girgiza kai Abrare, a muryar shi kana iya karanto damuwa, ce, "Khalid ya ce a kafar Nuren ɗin nan ta riga ta riɓe, dole sai an yanke masa ita. Kuma infection ya riga ya shige shi sosai da sosai. Gabaki ɗaya baya cikin hankalin shi. Haka ita ma twin sister ɗinta, a cewa Khalid dole sai an yanke mata hannu. Da hannun da harsashin yake ciki." Rantsa ido Abu ya, zuciyar shi cike da tsananin tausaya, ce, "Babu wani zaɓi kuma sai wannan?" Abu, ni ma ban yarda ba tukunna saboda babu abin da ya gagara Allah, saboda su sun faɗa ba lalle dole hakan ba ne. Ina so a kawo mafita ko kaira kai su. Akwai wani aboki na mai biya samu wani solution. Shi ma mahaifin nata yana buƙatar babban aiki saboda jini ya fara hawa kwakwalwar shi. Abura da ƙarasa a sanye, zuciyar shi na taɓuwa duk da tausayin su mai yawa ne sosai a ranshi, sai dai yanda Amatullah za ta yi ne in ta rasa su ya hana shi sukuni. Tsananin tausayin ta ya sa kukan tsananin tausayinta wanda take yin kuka shi yake sake rikita shi. Shi a ganin sa tausayinta ne kawai. Abu ne ya ce, "Subhanallah, Allah ya sa ya zama kafara a gare su. Yaushe za a tafi, ya kuma tafiyar za ta kasance?" Abu ya furta yana gyara zaman gilas ɗin shi. "Ina tunanin su tafi kafin wata mai kama." Abrar ya faɗa. Abu ya ce, "Iyakan ya ka ƙarshen wata mai kama ne muke sakaran Ramadan insha Allah." Kai Abrar ya gyaɗa ya ɗora da, "Ina so su tafi da Khalid in har ya samu permission. In ya kama a bi su duka, daga baya sai a yi." Cike da gamsuwa Abu ya ce, "Hakan ya yi sosai. Za mu ga yadda abin zai yiwu." Zai yi magana Abu ya ce, "No please, in ba kana son hana ni aikin alkhairi ba karka ce komai. Ko kana so mu zuba ido ka kwashe ladan ga baki ɗaya ne?" Ya yi magana cike da zolaya. Murmushi kawai sun dan ƙara tattauna kan Abrar da fice saboda lokacin walhar Abu ya kusa wucewa. Kanshi ya kasa yake tafiya cikin nutsuwa kamar an ce ya ɗago ya kalli.
Ya kalla Hajiya da Nadira na towa, kallo ɗaya musu ya ɗauke kai. Duk da yanda ya ji yanayin shi na sauyawa. Suna ƙara cewa yana jin wani abu na hawa mishi kai. Nauyin bakin shi ya wurin furta adda ga baki ɗaya kasa furta komai, numfashi ne ya fara mashi wahala. Yana jin kanshi yana wani irin juyawa. Bai san sun ƙara so ba, sama sama yake jin Nadira na kiran sunan shi. Ta kira sau uku kan ta buɗe tafin hannunta da ke kunshe da garin magani. Ta saka a bakinta tana shirin hura mishi. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Amma ta faɗa da ƙarfi a sanda Abdulkadir da ke zuwa daga bayan Abrar ɗin ya tura shi gefe da mugun ƙarfi. Garin maganin ya bi iska. Taga ta gaya kamar zai zube, sai kuma ya kame. A lokaci ɗaya bakin shi ya buɗe fara ambatan Allah, hannun shi dafa da kanshi da yake juyawa. Kamar zai tsage. Amma na karasuwa ba ta yi wata wata ba ta watsawa na da wani irin mugun mari. Za ta ƙara mata, Hajiya ya tarke an ta cike da jin tsananin takaici. Kana iya kallon tsanar da take yi wa amma da ahalinta idanuwanta. A kulkar ki ƙara marinta tunda baki haife ta ba kuma ba jaka aka kawo miki ba. Tana gama faɗin haka ta ja hannun Nadira da ke kuka sosai, ita takaicinta yanke mata aiki da suka yi gashi ba su cika ba. Ta tabbatar aikin ya tarwatse kenan. Har suka isa ɓangaren Hajiya ba ta daina kuka ba, kan gado ta zube tana cewa me yasa ne Abrar a koda yaushe yake da sa'a? Me suka taka ni? Ta zunduma ihu kamar mahaukaciya, duk tunaninta irin wahalar da ta sha kan ta samu maganin nan har kanta sai da ta bawa ƙazamin bokan nan. Amma ga shi abin ya tashi a banza. Lamido amma ta kira shi tana kama hannun shi. Abdulkadir ya ce amma mu je sashin ki ya dan kwanta kamar kanshi ke ciwo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta furta, hawaye na zubo mata. Sai yaushe ne, sai yaushe ne zan samu nutsuwa kuma hankali na zai kwanta da wayan nan mutane a cikin gidanku, ba ma fa a waje ba? Me Halimatu take so da ni ne kam? Ta ƙara ce bakin cikin da ta jima tana dannewa na taso mata. Hannunta da hannun Abra Abdulkadir ya kama suka isa sashinta. Ba su tsaya falo ba suka wuce ɗakinta. Suna shiga Abra da kwanta akan gado. Tare da lumshe ido yana jin yadda jikin shi ya wani irin sanyi kamar ba shi ne ya tashi da kuzari ba. A take barci ya ɗauke shi ba tare da ya farka fa. Cike da mugayen mafarkai. Ki yi haƙuri amma don Allah kar ki saka damuwa ciwon ki ya tashi. A inda sabo ki riga kin saba da halin Hajiya, mu kuma Allah ke kare mu. Ko kin manta kin ba mu babban makami na kare kanmu tun kafin mu san kanmu? Kin manta kin ce mana wannan azkar ɗin na safe da yamma ba ƙaramin makami ba ne daga duk wani sharri na mutum da na aljan da mugun dabba? Cikin hawaye da ke zubo mata ce na sani a Abdulkadir, sai dai akwai tsautsayi kuma akwai kaddara. Muna addu'a sai dai ban fi ƙarfin asiri ba tunda ya kama fiyayyen halitta ma. Abdulkadir, ka duba ka ga abin da suke shirin yi wa yaro na da tsakar rana, ko tsoron Allah babu. Yanzu idan da ba mu zo ba Allah kaɗai san abin da zai faru da shi. Har yaushe? Ni kan zan yi haƙura da a cutar da ni, amma banda in yi shiru in zuba ido a cutar da ku. Kukanta ne yawa har numfashinta ya fara fita gudu gudu, ƙirjinta ya tsananta buga. Da sauri Abdulkadir ya ɗaga wayar shi ya kira Khalid. Yana ɗauka ya ce Khalid, please sauri ka zo gida. Amma tana shirin samun attack. Cike da tashin hankali ya ce me ya faru garin yaya? Abdulkadir da ya sani zai ya ce babu wannan lokacin, ka zo kawai. Oke, ka jinginar da ita da abu, ka ɗaga mata kanta sama, ka buɗe windo, ka kunna fanka, amma ba sosai ba. Gani nan ina kan hanya. Kai ta sa mata akai-akai inhaler ɗin tata. Yana jin sanda ya fuzi mota bayan ya kashe ya duk abin da kare da shi a hankali yake kan shaƙa mata. Duk da kamar karuwa yake. Cikin kowane minti har Khalid ya iso, allurai guda biyu mata, a take asmar ta sauka. A kan lallausassan kafet ɗin ɗakin Khalid ya sa darduma mai taushi da kauri. Ya saka mata filo ta kwanta, a take bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Falo suka fito Khalid da tunda suka samu kan amma yake mamakin baccin da Abrar ke yi akan gadon amma. Duk da ba sabon abu ba ne baccin yayan nasa akan gadonta, sai dai lokacin Na lokacin ne abun mamaki, ƙarfe 12 saura. Kuma Abrar na kwance yana bacci. Ya tambayi kan shi, ganin ba shi da amsa ya sa mai da kallon shi kan Abdulkadir, ya ce, wai me ya faru ne? Nan take Abdulkadir ya labarta mishi. Miƙewa Khalid ya tsaye, Abdulkadir ma miƙe yana cewa, ina za ka je? Harara ya watsa mishi ya ce, zan je ne in karya Nadira, wallahi sai na dake ta a yanzu ba sai an jima ba. Kuma ta bar gidan nan tunda ba na ubanta ba ne. Kai ma ban ga amfanin ka ba da baka raunata ta ba a lokacin. Na farko fure ya huce yake tsabar yadda ranki ya bata. Haba, saken ya yi yawa, kuma haka ganganci ne suke yi da rayuwar mahaifiyarsu da na kuma ɗan uwansu. Rike shi Abdulkadir ya kan ba zai ji ba, shi kuma ya ce Allah ya kashe shi sai ya je. Abun ka da sako da sako, nan take faɗa ya so a tsakanin Sadiq da ya shigo tuntuni, ganin abin yana so ya tsamari ya sa ya fice da gudu ya kira Abu. Cike da mamaki ya tako kafar shi falon. Abdulkadir, Khalid, da girman ku abin da ba ku yi yarinta ba sai da kuka tara yara za ku yi, me ya faru ne haka? Duk numfashi suke saukewa saboda ɓacin rai. Abdulkadir ya ce, Abu, Khalid yana ga kamar ban isa da shi ba ne, har zan ce ya nutsu abu komai a sanni yaƙi, ko ba komai dai na girme shi, kuma wannan ba tarbiyyar da amma ta ɗaura mu akai ba kenan na kin bin umarnin na gaba da kai. Da hakan ne da dukkanin ba mu biya yayan mu sau da kafa ba. Ya fi ni son amma ɗin ne ko ya fi ni son yayan mu da na ce a nutsa abu komai a hankali? Khalid ne ya tafi, Abu, wani wargin wuri yake samu, saken yayi yawa. Na san Hajiya ya babu yanda na iya da ita, sai dai Nadira akwai yanda na iya da ita. Wallahi ko ta bar gidan nan Abu, ko ido na idan ta sai na lahira ya fi ta jin daɗi. Sai yaushe za su bar amma ta wuta? Kullum akan samun atar take, a kullum asma tana ƙara gaba. A wayannan shekarun nata ba a so tana yawan tashi, idan ko muka wayi gari muka rasa ta saboda sakacin mu fa. Zama Abu ya tare da nuna musu kujera suka zauna, Sadiq ya umarta ya kawo musu ruwa. Bayan sun sha, Abu ya ce, Abdulkadir, Saudatu ba ta da lafiya ne? Wani abin ya samu Muhammad ne bayan fitar shi da guri na? A hankali Abdulkadir ya warware musu komai, Salati yana sallan ya dafe goshin shi, hankalin shi na tashi. Abun har ya kai haka? Bai ga laifin Khalid ba, duk wani ɗa mai son mahaifiyar shi da ɗan uwan shi hakan ne zai yi. Sai dai idan baka iya kama ɓarawo ba sai shi ɓarawon ya kama ka. Bai gama tunanin da yake ba bare ya tunanin hukuncin da ya dace ya ɗauka. A sauƙaƙe sallama Hajiya Babba ta karaɗe falon. Da sauri Abu ya miƙe yana cewa, Hajiya, ke da ba kya jin daɗi ƙafafuwanki ke da ba kya jin daɗin ƙafafuwanki a kwanakin nan shine kika takuwa nan lafiya? Cike da masifa ta ce, Muhammad, Muhammad, sau nawa na kira ka? A natsa ya ce, sau uku Hajiya. To idan haka yarda da ni, ni ce na tsuguna na haife ka na kuma rene ka na shayar da kai na wata ɗaiɗai har watanni 20, to ina mai umartar ka ka aura wa ɗanka Nadira. Yau Saudatu sai ta mutu in ta ga dama. Khalid da Abdulkadir tare suka miƙe tsaye suna aika mata da wani irin kallo. Abu ma da ya ji hankalin shi ya fara tashi saboda tabbas fushin Saudatu zai gani a wannan karan. Ya tabbatar kuma ga tashin hankalin Hajiya Babba sarai. Ya san Aburar Nadira wai ta yi nasara a cutar da shi, sai dai wani iko na Allah, amma ta ya zai fahimtar da wannan mutane biyu masu matuƙar daraja da kima a idanuwan shi, masu kuma ɗimbin muhimmanci a rayuwarsa. Hajiya, ai na ce muna kan shawara akan abun, ko wani abu ne kuma faruwa? Ƙafafuwanta da ke rawa ta daga da ƙyar ta zauna akan kujera ta ce, yau Saudatu ta kai ni makura. Kuma kar ka yi tunanin za ka raina mun hankali ko za ka yi mun wasa da hankali. Yanda ka saba akan maganar wannan aure, na rantse da Allah zan tsine maka albarka ka bi duniya idan baka cika min burina ba. Ƙasa Abu ya samu ya zauna, Abdulkadir da Khalid ma suka zauna ƙasa saboda ganin mahaifin nasu zauna a ƙasa cikin yanayi na tsananin damuwa. Me amma ta yi da ta kai ki makura? Abdulkadir ya tambaya yana mai kallon tarara ta watsa mishi kan ta ce, zo ka matsa bakina sai in faɗa maka tun da kai nake zancen. Khalid zai yi magana Abu ya ce, yi shiru. Shiru suka yi cike da ƙoƙarin danne damuwa, ya ce, yau kuma mai Saudatin ta yi ne Hajiya? Yau kana ji na ko yarinyar nan fa Nadira na tafiya rimi-rimi a tsakar gidan nan, kwatsan sai ta haɗu da wannan jairin ɗan naka. Me yanayi da basamude. Daga ta duka har ƙasa ta gaje shi kenan fa ya saka kafa ya harbe ta.
Kamar ya samu kayan wanki ya shure ta. Ta ɗan tsaya tunani, za ka rantse da Allah yadda take ba da labarin na a gabanta komai yau kana. Yau sai ga wannan munafukan matar taka ta taho, sai yarinyar nan da ta miƙe tana karkaɗe jikinta cike da son kare shi. Cike da son kare shi mummunan ɗan naka mai ƙirar adawa. Tana tambayar ta jikin wannan yarinya mai siffa aljanu da fitinannen ɗanka ya kawo. A maimakon ta amsa sai kawai ta ɗaga hannu ta zabga mata mari. Har sai da shaida hannunta ta fito suka haɗu za su dake ta. Akan wai kawai saboda tana sarrafa wa ɗanka da ya gagara auruwa asiri ta aure shi. Yarinya mai ladabi da biyayya ga hankali, ai ba dan Allah ya turo Halimatu. Da ƙila sai dai mu neme ta mu rasa, sun kashe sun je sun binne gawa saboda yanda suka haure mata. Yanzu haka maganar da nake maka zazzaɓi ne ya rufe ta ruf tana kwance baiwa Allah. Yauwa shine ni kuma nake so nuna wa Saudatu na isa da kai, kuma walla dole ka bi umarni na an ɗaura masa aure ta faɗi ta mutu. Da yarda Allah ba za ta mutu ba, sai dai in har kwananta ne ya ƙare. Abin da Nadira da Hajiya suka faɗa miki ba komai ba ne face ƙarya, ke kuma kika hau kai kika zauna. Ai an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa, tunda ita Hajiya bata ji kunyar yin wannan ƙarya ba, ni ma ba zan taɓa jin kunyar ƙaryata ta ba. Abin nan kuma duk a gabana ya faru. Hajiya babba bata yadda za a yi zuba musu ido ku cutar da mahaifiyarmu ba. Duk Abdulkadir ne ya janyo wannan magana. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.